Bara gurbin yarda, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ummi akwai sanyin hali sosai, amma yanzu Ummi zafi ne da ita sosai. Wani ofis muka shiga da ɗan gadon asibiti daga gefe. Wani ɗan babba ne zai yi Abba yana sanye da farin gilas. Fuskarsa fal ƙuraje manya. Maganar da yayi ya sa na gane ba Bahaushe ba ne ba. "Ita ne wannan?" "Eh, ita ce dakta." Ummi ta bashi amsa. Bai ce komai ba na ga ya hau fito da wasu abubuwa har da ƙarafuna da almakashi. Yana gama fito da shi na ga ya hau saka safar hannu. Sai da ya gama sawa ya ce na hau kan gadon na kwanta. Ƙirjina wani irin bugu yake kamar zai fita. Ban taɓa jin tsoro irin wanda na ji ya rufe ni ba a yau. Ummi na kalla na ga ta ɗauke kanta da sauri. Likitan ko ya ƙara ce min na je na hau gado na cire wandona. Ummi na ƙara kalla da sauri don ina so na ga ko ta ji mai likitan ya ce. Sai dai wani mungun kallo ta watsa min tana wai baki ji mai ya ce ba ne, ki hau da Allah kina ɓata mana lokaci. Jiki na rawa na cire pants ɗina hawaye na zubo min. Na hau kan gadon, inda ƙafafuwana suka rinƙa rawa da na ga ya nufo gadon da wani ɗan farantin silba da abubuwan nan da ya ciro a kai. Rufe ƙafafuwana ne na rufe jikina, wai duk saboda kar ya ga jikina. Ban gane nufin sa da na cire pants ɗina ba. Ummi na kallo na, haka ya ware ƙafata da na haɗe na ga jikin nawa dai da nake rufewa yake ƙoƙarin sa hannu. Kuka kawai na fashe da shi ina kallon Ummi da ta kau da kanta. Haka ya hau latsa marata da ƙarfi kafin na ga ya fara ƙoƙarin sa hannu. Bayan ya gyara wani abu kamar ƙarfe, cusa min da yayi ya sa na sakin azabar ihu. Haka na ga yana abu kamar zuƙowa yake a jikina, yana ajiyewa a gefe. Azaba na sha ba kaɗan ba, har ya gama ya koma gefe ban daina jin azabar zafi ba. Ihu ma kasawa na yi, sai hawaye da nake na bi na jiƙe da gumi. Muryar likitan na ji yana gashi nan an cire ba komai yanzu a cikinta. Yanzu idan kun koma gida ki bata abu mai zafi ta sha tea haka ko kunu. Ga magunguna nan zan baki sai ta sha. Likita, kana nufin yanzu ba ciki a jikinta ya fita? Murmushi likitan yayi yana kina kallo shi yasa na ce kar ki fita ki tsaya a yi a gabanki. Godiya Ummi ta yi masa inda na ga ta ɗan saki murmushi. Rabon da na ga fuskar ta a saki haka har na manta. Ni ma tuni na nemi azabar da nake ji. Na ji wani irin sanyi a zuciyata. Yanzu cikin ya fita kenan. Sai na tsinci kaina da gode wa Allah. Ummin da bata kallo na sai gashi ita ce ta taimaka min na tashi. Ta raka ni wani ban ɗaki a ciki na wanke jikina na maida wandona. Duk da abin da nake dan ji har lokacin haka na daure. Muka fito daga asibitin. Ummi ta tare mana abin hawa bata ce min komai ba har muka isa gida. Yacce bata kalli ɓangaren Ummi babba da muke jin tana mana magana ba, ni ma ban kalli wajenta ba. Sai da muka shiga falo na ji Ummi na alhamdulillah. Allah na gode ma da ka fitar da ni kunya da wannan cikin bai zube ba da ba abin da zai sa na mutu da wuri. Ta shige ɗakinta inda ni kuma na yi ɗakin mu. Har ga Allah, wani irin daɗi nake ji, yanzu Ummi za ta daina fushi da ni, kuma na san Abba zai fi kowa murna da zubewar cikin. Yanzu ran Monday zan koma makaranta. Haka na zauna a gefen gadon har sai da ta dawo ɗakin. Ta ɗan saki fuskar ta ba kamar baya ba. Sai ki zuba shayi ki sha ga magani ki sha sai ki kwanta ki huta. Tunda cikin ya fita ai za ki iya cin abinci yanzu kafin ki tashi na gama girkin. Maisara gobe ki ƙara zuwa ki ba wa wani kanki. Ai wallahi da cikin nan bai fita ba Maisara da kin shiga uku a hannuna. Ban ce mata komai ba har ta gama yi min faɗa ta fice daga ɗakin. Shayin na sha da maganin, take kuwa barci ya awon gaba da ni mai daɗi. Da rabon da na yi irin shi har na manta. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma, inda na shiga na yi wanka. Ummi kuwa kada ran kada han duk da bata wani bani fuska ba amma ko iya hakan aka tsaya zan ji daɗi. Sai ga na ci abinci ban ji tashin zuciya da sauransu ba. Duk wani laulayi da nake ji da zazzaɓi duk babu. A taƙaice sai da Ummi ta yi da gaske Abba ya ce zai bar ni na ci gaba da zuwa makaranta. Dan Abba ya ce aure zai mun, zai haɗa ni da wani yaron shagonsa, shi zai yi komai. Ai tun da har aka samu cikin ya fita kafin na ƙara zuwa na ɗebo masa wani abin kunya gwara ya aurar da ni. Da koke-koke da magiya da ƙyar Abba ya yadda akan zan koma makaranta, na samu na gama sakandare. Inda ya ce a ranar da na gama a ranar zai aurar da ni. Haka Ummi ta rinƙa masa godiya ni ma ina yi. Cikin ɗoki na shirya kamar ban taɓa zuwa makarantar ba. Muna fitowa da su Sultana na ci karo da Ummi babba a tsakar gida. Ido ta zuba min tana kallo na ko amsa gaisuwar da muka yi mata bata yi ba. Inda ta fara magana tana, ya na ga kin shirya zaki je makarantar da cikin shegen zaki je makarantar? Ke kika mata cikin Safiya?
Ba na miki tsakani da Ramlatu da 'ya'yanta ba? Dama gargaɗin da na yi miki baki ji ba kenan. Na ji muryar Abba daga bayanmu. Safiya, wuce ki tattara kayanki, wallahi sai kin bar min gidana. Tsintar kaina ne da tsarguwa da kallon da na ga 'yan ajin muna mun. Duk da a yanzu na san cikin ya zube, amma sai nake ganin kamar duk sun san na yi cikin shege kuma na zubar. Ba kowa dama ke shiga harkata ba a ajin, don ba na magana sam, tsoron ma Anisa ya sa ba su kula ni, don ita tana so ta ga tana mulkar duk 'yan ajin. Allah ya san ina son karatu a rayuwata. Duk da Abba baya so mu ci gaba, daga iya sakandare yake so mu tsaya, na ji daɗi da zan ƙarasa sakandare. Da na gama cire rai da zan ci gaba. A wajen monitan mu na kwafa duk darasin da aka mana da aka wuce ni. Ramar da na yi sa suka rinƙa min ya jiki, waɗanda muke ɗan magana da su. Sai da aka fita break Anisa ta hau min magana. Wai an ce na yi cikin shege, da gaske ne? Duk da faɗuwar da gabana ya ɗauke kaina ne daga kallonta. Ban kula ta ba, haka suka rinƙa magana ta wai ba yacce za a yi a ce ƙarya ne. Amma da gaske na yi cikin shege. Abinda har wajen saurayi nake zuwa da kaina. Biron da na riƙe rawa kawai yake a hannuna. Na kasa ci gaba da rubutun, don har kwatancen Sharif na ji suna yi. Kenan mutane sun san ina zuwa layin su Sharif. Ashe duk abin da nake tunanin a ɓoye nake yin sa mutane na kallo na. Hawayen da ke zubo min nake ta ɗaukewa. Don a yau na ƙara nadama da tsanar kaina da na biye wa zuciyata wajen kamuwa da son wanda ba so na yake ba. Har na zubar da kunyata ta 'ya mace nake zuwa unguwarsu zance. Yau da Ummi za ta ji maganar da suke, na san sai ta kusan kashe ni da duka. Ashe Ummi babba ita ma ta san halin da na jefa kaina a ciki na zuwa zance wajen Sharif, tunda na ji ita ma tana yawan faɗa. Da cikin nan bai zube ba ina ga zan iya haɗiye zuciya na mutu. Har aka tashi na isa gida ban dawo daidai ba, don gani nake kowa ma ya san abin da na aikata. Abin da ya fi damuna a yanzu ban san iya adadin mutanen da suke min kallon mara kamun kai ba. Ko da na isa gida ɓangaren Ummi babba na kalla, don na tuna abin da Abba ya ce mata akan ta ce zan je makaranta da cikin shege. A kulle na ga ɓangaren nata. Lallai Abba ba ƙaramin zuciya ya ba. Ciki ciki Ummi ta amsa min sallama ta, inda na mata sannu da gida ta amsa na shige ciki. Ina ajiye jakata na ji muryar su Sultana suma. Tare muka ci abinci ko da lokacin tafiya Islamiyyar mu yayi, shiryawa muka yi muka fito don Islamiyya ɗaya duk muke yi. Sunana da Ummi ta kira ya sa na koma baya na tsugunna don a zaune take. Su Sultana kuma suka yi waje suna jira na. Maisara, kar ki ga na dage akan abbanki ya bar ki ki ƙarasa makarantar ki. Ki yi tunanin za ki samu damar da za ki yi wani abu. Abin kunyar da kika ɗebo min ranar ban san wane lokaci har kike tsayawa ki kula wani har ya kai ga lalata rayuwarki ba. A iya sani na daga boko sai Islamiyya kike zuwa. Kuma ni na san da fita zuwa makarantar naki kika samu damar yin abin da kika ga dama. Duk da cikin ya zube, hakan bai hana na rinƙa jin kunyar fita ba. Don Safiya ta gama barbaɗa ni, Maisara wallahi Allah yanzu idona na kanki. Kika ƙara jawo min abin kunya a gidan nan kashe ki zan yi murus. Ba ke kaɗai na haifa ba da za ki kashe ni da baƙin ciki ba. Minti ɗaya kika ƙara akan lokacin tashin ku wallahi sai na kusa karya ki. Tashi ki bani waje. Tunda ta fara magana nake kuka ina miƙewa Anti Sabrina ta faɗo falon ba ko sallama. Sanye take da doguwar rigar abaya, fuskar ta a bala'in haɗe. Cikin rashin kunya ta tsaya a gaban Ummi ta fara magana tana, yanzu akan Maisara da ba mu muka aike ta ta ɗauko cikin shege ba aka kori ummin mu gida, yanzu saboda ke da yaranki za a kori mahaifiyarmu. To ƙarya ne, ba cikin shegen Maisara ta ɗauko ba. Kawai don Ummi ta tambaye ta da cikin shege za ta fita sai Abba ya kori ummin mu, to wallahi Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan har ana son zaman lafiya a gidan nan ki yi wa Abba magana ya dawo da ummin mu. Idan ba haka ba wallahi sai dai kowa ya kama gabansa. Dan ke ma ba zama za ki yi a gidan nan ba. Anti Sabrina, rashin kunya kike wa Ummi? Ki da Allah yi wa mutane shiru munafuka. Duk ba ke kika jawo ba. Ke ga ki 'yar gwal. Kin kwaso ciki ba za a faɗa ba. Yau da a ɗakin mu aka aikata wannan abin kunyar na san ko ruwa ba mu isa mu sha ba. Amma ke da yake 'yar gwal ce a kanki za a korar mana mahaifiya. To wallahi Allah ba zai ba mai zama idan har Ummi ba ta dawo gidan nan ba. Ina ƙoƙarin magana Ummi ta ɗaga min hannu tana, wuce ki tafi makarantarki. Na ɗauka duka na za ta yi ai, tunda har rashin kunyar ta bai kai ta kawo hannunta jikina ba ai shi kenan. Tsaki Anti Sabrina ta yi ta bace waje tana ci gaba da maganganu, inda Ummi ta girgiza kanta tana, kya tsaya kuka, ba ke duk kika jawo min ba, idan da baki ɗauko abin kunyar ba ai duk da ba mai iya yi min haka.
Ko ma menene ke kika jawo min? Fice ki bani waje. Waje na da sauri ina jin wani ɗaci-ɗaci a bakina. Cikin ma ya zube ban huta ba. Ummi ta ƙi ta dawo min kamar da, hantara da ƙiyayya kawai take nuna min. Har na je makaranta aka tashe mu kuka kawai nake. Ba na jin daɗin rayuwata ko kaɗan. A makarantar ban ji daɗi ba, a gidan ma haka. A Islamiyya ne ban ji wani ya min maganar komai ba. Ana tashin mu na fito da sauri don ni tsoro ma nake ji na daɗe a yanzu a waje. Tare muka ɗau hanya da su Sultana da iya su biyu ke hirarsu. Hankalina ya yi gaba wajen tunanin rayuwata. Ban san ma hirar me suke yi ba. Sunana da na ji an kira da muryar wanda na ji ya sa gabana wani irin faɗuwa. Khalid ne a tsaye a wajen da suke tsayawa su jira ni da Sharif. Fuskarsa ɗauke da ɗan murmushi. Na ga yana ƙoƙarin tahowa wajenmu. Wani irin kallo na watsa masa na gaba da sauri, don idan akwai wanda na tsana a rayuwata ta duk duniya Sharif ne da Khalid. Inda ya tsaya ɗin nan a nan yake tsayuwa da Sharif su jira ni idan an tashi daga makaranta. Abin da duk na ɗauka soyayya ce ta sa yake jira na har a tashi, amma ashe ba so na yake ba. Khalid shi ne kan gaba wajen yaudarata da zuga ni na je ɗakin Sharif, don nuna min yayi a kaina yake jinya. Na ma fi tsanar Khalid a kan Sharif ɗin. Ko mai yake nufi da zuwa wajen ya tsaya? Tun da na gaba ban ko juya ba, balle na ƙara kallon fuskarsa. Ba na fatan ko a lahira Allah ya haɗa ni da fuskarsu su biyun. Ko da Abba ya dawo ina jin Ummi na masa maganar Ummi Babba da ya kora gida, inda ta ce masa ita ba ta ga amfanin korar da ya mata ba. A taƙaice da ƙyar da ƙyar Abba ya yarda Ummi Babba ta dawo gidan, bayan gargaɗin da ya yi mata da su Anty Sabrina. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Abba da Ummi ba wani sakar min fuska suke yi ba. Haka na ci gaba da rayuwa a ƙuntace. Daga makaranta sai gida, ba wani abu da yake sa ni farin ciki. Yanzu kawai ina rayuwa ne. Ummi Babba da su Anty Sabrina ne kawai suke goranta min cikin shegen da na yi, don har faɗi suke, ai duk da an zubar min da cikin ba wanda bai san na yi cikin shege ba. A haka muka gama first term aka yi hutu, da za mu koma second term. A yau na fito ina shara tsakar gidan, Ummi kuma na bakin ƙofar falon mu tana yi wa Indiyana kitso da mitar wahalar da take sha wajen kitse mata gashinta saboda santsi da tsayi. Sultana kuma na jajjage. Da yake lokacin zafi ne su ma su Ummi Babban haka suke fitowa bakin falo su zauna. Suna hira dai suna jefa mu a ciki. Ina ga sabon da Ummi ta yi da halin Ummi Babba ya sa ko za ta shekara tana gaya mata magana ko kallon ta ba ta yi. Sai idan ta ga abin ya yi yawa take tanka mata. Doguwar riga ce a jikina na wani yadi sai ɗan kwalinsa da na ɗora a kaina. Ina gama sharar na nufi rijiya don na ja ruwa na ɗan wanke tsakar gidan. Ido na haɗa da Ummi Babba da su Anty Sabrina da suka zubo min ido suna kallo na. Ɗauke kaina ne na zura gugan na fara jan ruwan, inda na ji Ummi Babba ta saki shewa tana, "Sabrina, ya kamata ki fito da ankon suna fa, don nan da 'yan watanni za mu sha suna a gidan nan. Ai har DJ ma ya kamata a ɗauko, Ummi za mu cashe." Ni to jika ne kenan ko 'ya? Ubanki ba abin da zai haɗa ki da shege ko shegiya. Ina nan zan fara taro na daka yaji. Suka ƙara sakin shewa. Ko ɗagowa ban yi na kalle su ba, dan ni na san rigima ce kawai suke nema da dole sai Ummi ta tanka musu. Ban san sunan da suke magana ba tunda idan da ni suke na san ciki dai babu shi yanzu. Kawai dai tunda aka cire cikin na ga na yi tumbi da ɗan ƙiba. Ni da nake da ƙananan nono sai gashi na ga sun yi manya. Ramlatu cikin faɗuwar gaba ta saki kitson da take yi wa Hamida da ta ji maganar da Safiya ke yi. Duk da dai an zubar da cikin bata huta daga gorin Safiya ba, amma wannan maganar da ta yi sai ya yi matuƙar ɗaga mata hankali. Safiya bata taɓa makamancin irin wannan maganar ba, haka ne ya sa ta ɗago ta ƙura wa Maisara ido, don a iya saninta kam babu ciki yanzu a jikin Maisara, an zubar, a gaban idonta, likita ya kwashe jini a jikinta, balle ta ce don ba ta ɗakin ba a cire cikin ba. Ido ta ƙura wa Maisara da ke ta ɗiban ruwa hankalinta kwance, inda ta fara kare mata kallo. Maisara doguwa ce ba laifi, Sabrina ce kawai za ta gaya mata tsayi, tsayinta ya sa ba ta fiye jiki ba, amma dai ba za a saka ta a sahun sirara ba. Gabanta wani irin faɗuwa ya rinƙa yi, don sai ta ga Maisara kamar ciki ne da ita, don ta wani ɗashe ta murje sosai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta ɗan furta a fili, kanta ya yi wani irin sara mata, ta miƙe tsaye tana neman faɗuwa. Ciki ta shige da sauri ta hau ƙwalla wa Maisara kira. Ƙwaƙwalwarta ya tsaya cak balle ya ba ta haɗin kai wajen haɗa tunanin mai take gani da shirin faruwa da ita.
Maisara. Sauran ƙiris na saki gugar saboda yacce Ummi ta rinƙa ƙwala min kira. A guje na yi ɗakin ina jin hankalina a bala'in tashe, don duk da Ummi ba ta sakar min fuska na daɗe ban ji ta kira ni a fusace haka ba. A tsakiyar falo na tarar da ita a tsaye tana safa da marwa. Tana ganina ta damƙo hannuna da ƙarfi ta yi ɗakinta da ni. Ji ne hankalina ya yi bala'in tashi. Na fara salati ina, "Ummi, mene? Idan wani abu na yi miki ki yi haƙuri." Hannuna ta saki da sauri jikinta na rawa ta kai hannunta ta taɓa cikina tare da latsawa, inda na ɗan cije bakina saboda ɗan zafin da na ji. Zubewa ta yi a ƙasa tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maisara, me nake gani haka? Wani cikin kika je kika yi ko me Maisara? Me wannan a cikinki?" Numfashina ne ya nemi ɗaukewa na wucin gadi. Ɗakin ya hau juya min, har sai da na kai ga zubewa a ƙasa, inda na hau girgiza kaina cikin azabar tashin hankali ina, "Na rantse da Allah Ummi ba ni da komai, ba cikin da na sake yi. Timbi ne ya fito min tun da aka cire cikin, wallahi Allah Ummi ba ciki ne da ni ba." Hannu kawai na ga Ummi ta ɗora a kanta tana, "Asirina ya tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ciki nan ya fara girma Maisara. Cikin dama bai zube ba Maisara. Kina kallo cikin kina fitowa baki faɗa min ba, haka ake timbi?" Kuka wiwi Ummi ta rinƙa yi. Kukanta ya sa Sultana da Hamida shigowa ɗakin a guje. Ni kuwa idan ban da karkarwa da ƙirjina da na ji yana son fasowa ya fito ba abin da nake ji. Sai shafa cikina nake ina tunanin ta ya za a ce cikin bai zube ba, ta ya za a ce ba timbi ne da ni ba. Dama cikin na jikina bai zube ba. To idan ba a cire cikin ba mai likitan ya ciro a jikina har ya sa na daina laulayi gaba ɗaya na warke? Na shiga uku kawai Ummi ta rinƙa furtawa, inda ni ma na saki mahaukacin kuka, don na kasa yadda cikin da nake murna da fitarsa na jikina bai fita ba. Na tuna lokacin da Gwaggo ta zo kwanaki can, ta rinƙa faɗar zubar da cikin da Ummi ta yi, da har sai da na ɗan ji haushinta. Ta ya za ta yi fatan na zauna da
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.